Masu kallon Afirka TV 3, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin yaranmu da Alƙur'ani, shiri na musamman daga wannan tasha ta mai albarka ta Afirka TV 3, wanda muke karɓan ziyara daga islamiyoyi daban-daban waɗanda ɗalibai suke kawo mana ziyara, sannan su ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri na yaranmu da Alƙur'ani, wanda muke tattauna da su a cikin shirin abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma, wani hanya suka bi wajen hadda Alƙur'ani, kuma wani shawara za su ba wa mu masu tasowa masu ƙoƙarin kammala hadda, wani irin hanya ya kamata mu bi. To insha Allahu, kamar har kullum, yau ma muna tare da wata baƙuwar mu wanda za ta gabatar mana da kanta insha Allahu. Ya sunanki?
Sunana Hafsat Muhammad Nafi'u.
To Malama Hafsa, daga ina?
Kwantau.
Daga Kwantau. To Malama Hafsa, muna so ki rera mana yanzu karatun Alƙur'ani mai girma, ko shafi ɗaya in kina so, ko rabin shafi, ko kuma mata yassara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am, to masha Allahu, muna godiya Malama Hafsa da wannan karatu Alƙur'ani mai girma da kika mana. Mun ji daɗin saurara, kuma masu kallon mu ma ina fatan sun ji daɗin sauraron wannan karatu. To Malama Hafsa, daga wace makaranta kika zo?
Nurul Islam.
Nurul Islam. To masha Allahu, Islamiyya kenan. To daga kafin Nurul Islam kin taɓa yin wani Islamiyyan ko kuma ita kika yi kawai?
Na taɓa yi.
Wace?
Alfurqan da Abdullahi bin Mas'ud.
To wace kika fara yi a cikinsu? Alfurqan ko Abdullahi bin Mas'ud?
Alfurqan.
To Alfurqan a ina take?
Ta wajen abuna.
Ko kin manta location ne? To Alfurqan shekarun ki nawa kika je Alfurqan?
Ko Rijiyar Lemo.
Ko ba za ki iya tunawa ba?
Shekara Na manta.
To masha Allah. To Alfurqan izu nawa kika haddace na Ƙur'ani? Ko shi ma dai ba ki iya tunawa ba?
Mun dai yi nisa amma ban san yanzu ba.
To Abdullahi bin Abbas fa?
Abdullahi bin Mas'ud.
Abdullahi bin Mas'ud.
Muna lokacin kafin na fita daga makarantar muna Ma'ida.
Ma'ida, daga Baƙara kuka faro kenan?
Zuwa ne na same su a makaranta.
Ok, zuwa kika yi kika same su a Ma'ida. To daga wannan makarantar sai Nurul Islam ko? Wanda har yanzu kuma kina Nurul Islam. To yanzu daga farawanki Nurul Islam zuwa yau izin ki nawa?
Gaskiya na fi 20.
Kin fi 20, kin kai 30? To kin kusa? Ko kin fi 22 ko da biyar ko kuma nawa?
Na dafa 20.
Ok, baki riƙe ba kenan. To masha Allah, izu 25. To yanzu a makaranta kaman shafi nawa ake ƙara miki, ko izu ne ko kuma rabin shafi?
A rana ina iya yin takarda ɗaya.
Takarda ɗaya, shafi biyu kenan. Masha Allah. To a wannan shafi biyun in kin dawo gida wani hanya kike bi wajen haddace shi? Kiga ya zauna a kanki, inda kin san akwai masu hadda a makaranta.
A'a, a makaranta muke hadda.
To in kin dawo gida ba kya yi?
A ina yi wanda aka ƙara min a makaranta idan na dawo gida.
Eh, shine ai a gidan. To kamar sau nawa kike maimaita?
In kin dawo gida?
Zan dai ta maimaitawa har na haddace.
Ko ba kya irgawa?
Bana ƙirga.
To masha Allah. To haka ake so, ko kuma ko ka irga ka yi sau 100nka, ko ka yi sau 50 ɗinka, ko kuma kawai ka yi ta yi sai ka ji ya zauna. To masha Allah. To kaman a gida iyayenki wani gudunmawa suka baki wajen ganin kin haddace Ƙur'ani ko kuma kin yi abin da kika yi har zuwa yau? Wani irin gudunmawa suka baki wajen ganin a'a in kin dawo gida suna sa ki ki karanta, ko kuma ki ce su suka tura ki makaranta ko wani abu?
Su suka tura ni makaranta, kuma idan na dawo suna sani in yi karatu.
Suna sa ki ki karatu. To masha Allah. To malaman ki fa?
Su ma haka.
To su wani irin gudunmawa suka baki? Su suna sa ki ki karatu ne?
Suna sani.
To masha Allah. To ai a makarantar kina da ƙawaye?
Mm.
To a cikin ƙawayenki akwai wanda ya izu 20?
Sai dai namiji ɗaya.
Ok, duk ajin mutum ɗaya ne kenan sai ke. To masha Allah. To wani hanya kike bi wajen ki ga kin taimake su su waɗanda ba su yi ba? Ko ba kya yi?
A ina yi.
To me kike yi wajen ki ga su ma kin yi ƙoƙari? Misali an ƙara muku tare ku je ku yi ta maimaita, kuna haka?
Eh.
To kaman ai maimacin ma ana samun waɗanda misali ba sa zuwa su yi, in kun kira su ba su zo ba, ko kuma idan kuna yi su gani sai su zo.
Mm.
Na'am. To masha Allah. To haka ake so. To yanzu a wani shawara kike so za ki ba wa a masu kallon mu, yara masu tasowa wajen hadda Alƙur'ani, wani irin hanya ya kamata su bi wajen ganin sun haddace Alƙur'ani?
Ina ba su shawara da su ji maganar iyayensu, su je makaranta, idan lokaci ya wuce baya dawowa.
Na'am. Sai kuma me? Ko shi kenan? To muna godiya sosai. Yanzu kin ce izinki 20 da wani abu, kin ga haka yana nufin saura 30 da wani abu kenan ko? Ki yi izu 60. To kaman zuwa nan zuwa wace shekara kike so ki gama haddan ki gaba ɗaya? Shekara 2 ko 3 ko 5 ko 10?
3.
Shekara 3? Baki a shekara ɗaya ba ki iyawa? Kin san akwai masu hadda a wata 6 ma. To amma ba a son gaggawa. To ke dai tunda yanzu kin riga da kin tsara kina so ki ga nan da shekara 3 kin gama haddan ki. To Allah ya taimake ki, kuma da fatan za ki ƙara dagewa.
Amin.
Don shi karatu ana so idan an ƙara ma misali a gida, in ka dawo in shafi ɗaya ne, in ba ka yi sau 100 ba, ka yi sau sama da 50. Ka yi ta maimaita shi, ka yi ta maimaita shi, ka yi ta maimaita shi. To yanzu wani irin aiki kike taya mamanki a gida? Ayyuka.
Kuma me?
Kamar me da me?
Shara, wanke wanke, sai ƙannena in taya su in koya musu karatu.
Sai ki kula da su ko kuma ki koya musu karatu. To masha Allahu. To da fatan za ki ci gaba da wannan abu har ki ga kin zo kin gama hadda Alƙur'ani ki kamar yadda kika faro yanzu kina da 25 ko 20 dai da wani abu. To haka ake so. Kuma na ji karatun naki kina kula da makharij sosai, haka ake so ki ƙara dagewa don wasu ba su iya alifun ba'un ba ma, ba su iya cewa za, ba su iya cewa za ba. To da fatan za ki ƙara dagewa. To shirin namu da ya zo ƙarshe, amma kafin mu rufe muna so ki yi mana karatun Alƙur'ani mai girma sai mu rufe da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير مهل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام والهدي والقلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا هللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله شديد العقاب. صدق الله.
Na'am, to masha Allahu, muna godiya da wannan karatu da kika mana wanda za mu rufe kuma da shi cikin wannan shiri saboda yanayi na lokaci. Insha Allah masu kallon mu duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin masu ɗaukan nauyin wannan shiri Afirka TV 3, sai kuma ku masu kallon mu da kuke ba mu gudunmawar ku, sai ni Aminu Shaib Umar nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.